To baba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tare da fatan mun same ka lafiya, baba.
Lafiya kalau.
To baba, akwai hira da muka yi da yarka wadda ka ba ta dama ta je same mu a studio, muka yi hira da ita akan sana'a da take yi. So muka ga cewa ya dace tunda mun yi hira da ita kuma ta ce mana a wurinka ta koya sana'an nan. Shi yasa muka ce bari mu tattaki yau insha Allah mu zo wurinka saboda mu ga wannan sana'a da kake yi da kuma yaushe ne ma ka fara sana'a ko meye sunanka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Ni sunana Idris Muhammad.
Idris Muhammad. Na'am.
Hakika sana'an nan na daɗe tun ina ɗan matashi na nake yi ta. Domin tun 83 nake aikin takalmi.
1983?
Ƙwarai kuwa.
Iko Allah. Iko Allah.
Takalmi kuma ba irin wanda ba na bugawa.
Kana nufin gyara kake koko kerawa?
Gyarawa da ƙerawan duk, daga gyaran dai har ta kai ga ina da ilimin buga takalmi kowane iri.
To wai shi sana'an nan ka koya wurin wani ne koko kai ma ilhama ce kamar yadda ya zo mata?
Eh, a gaskiya dai akwai ɗan ɗigo kam. Amma ɗigon bai taka kara ya karya ba, domin wahala ne ta yawon bariki ta sani. Yawwa. Gaskiya.
To kamar shekaru tun 1984 kace kake wannan sana'ar?
83.
Eh, 83 zuwa yanzu, a taƙaice wurin shekaru kamar 49 kenan in ban mance ba.
Haka ne.
30. Kai magana cewa shi sana'ar nan ka dan koya kaɗan, amma dai zaman bariki ya sa ka koyi sana'ar.
Haka.
Kai asalinka ba ɗan jihar Taraba ne, kuma daga ina ne kai asalinka?
Ni asali na ɗan Bauchi, Darazo.
Darazo, ƙaramar hukumar Darazo a Bauchi.
Eh.
Ƙaramar, okay, to kamar ina da ina da ina ka zauna, kuma a ina ka koyi sana'ar?
Eh, inda na fara koyon sana'an nan a Boko.
Boko can wurin Benue kenan.
Benue Cement. Na Benue.
Na.
Eh, a wurin na fara koyon ta.
Okay. So dawanka Jalingo shekarunka zai kai nawa?
Eh, yanzu dai na da shekara 10 kenan dawowa na Jalingo.
Okay, dawanka Jalingo. Okay, to su takalma da kake yi,
Haka ne.
shin ainihin kawai tun jarin ka dai da kake amfani da shi ko a'a wani ne ya taimaka maka da jari?
A ni ba wanda ya taɓa taimaka min da jari.
Okay. Abin da yasa na tambayar nan shine na tambaye ta, tace min tana jami'a, tana karatu yanzu.
Haka.
Har ma ta kai matakin diploma, shekaran ta na biyu kenan. Kuma da wannan sana'ar ne kake biya mata kuɗin makaranta?
Akwai wanta ma, shi ma yana jami'a a Bauchi. Duk dai da wannan sana'a, kuma an mutu an bar mun su tun suna yan jinjiraye. Nake kai su tun nursery. Nake kai su makaranta da mashin ɗina, in dawo wurin aiki na lokaci ƙarfe 12 saura minti 5 in je in ɗauko kayana in dawo.
Okay, to yanzu mu koma kanta kafin mu dawo kan maganar ita mahaifiyarsu da ta rasu, Allah ji kanta da rahama.
Haka.
Zan so shi ma mu ɗan bayani a kansa, amma bari mu koma kan ita lamarinta.
Haka ne.
Wai ka koya mata sana'an nan ne ko ba koya mata ba? Domin yanzu ita tana gyaran jaka ne.
Haka.
Ya aka yi ta iya koyan jaka? Kai ka koya mata ko a'a ba kai koya?
A'a, ni kan ban koya mata ba, amma dai ta gani a nawa yadda na fara yin jaka. Da na yi jaka, tana ƙoƙarin in saya mata jakan makaranta, na ce ba zan siya ba, in dai jakan makaranta ne za ki iya yi. Ta je ta sayo kaya kuma ta zo ta haɗa farkon jakan ta ke.
Ayyo. Wato dai ta ga uwar bari kenan, ji ba Amma
Ta ga uwar bari. Jakar makaranta dai ba na siya mata.
To wai me yasa baka saya mata, tunda dai haƙƙi ne akan ka mahaifinta ka saya mata jaka? Sai ka ce
Don dai ta fahimci menene duniya. Tunda dai ayyukanmu ne na hannu, kuma tana da keke a gabanta, kuma ta iya taka keke.
gane. Okay. Kai takalma kake yi.
Haka ne.
Amma kai ma ka fara yin jaka ne ko kuma kafin ta gani a wurinka kenan?
A ni ma da ina yin jakunan.
Oho, to sai dai yanzu ba mu gan shi ba.
amma kuma namu dai Da muke yi na da ne, na old school.
Eh, mana.
Yanzu ita ta ɗauki na zamani ne tana yi.
Na'am. Okay. To gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara maka hazaƙa da ita karan kanta.
Haka.
Da iyaye irin ku, abin da yasa muke gabatar da wannan shirin shine ya zamanto iyaye su rinka barin yara suna koyon sana'a da ya dace da su.
Haka ne.
Kuma ka koya mana wani abu. Ta koyi aiki ne cikin darasi, saboda kai a matsayinka na mahaifinta kana so ta koyi sana'a, saboda haka kace da ta ce a saya mata jaka kace ba za ka saya ba, tunda ta ga kana yi, wataƙila hakan ne ya sa ta yanzu ta fara yi da kanta.
Haka ne.
Za mu je mu tambaye ta insha Allah nan zuwa anjima.
Haka.
To mu koma kuma kan matsaloli da kake fuskanta na sana'ar baki ɗaya.
Haka ne.
Wasu matsaloli kake fuskanta a wannan sana'ar taka ta gyaran takalma da yin takalma?
Haka ne. To matsalan kam bai wuce kawai rashin abun masarufin na Jari.
Kana nufin jari kenan? Na'am.
Ba matsalan da ta wuce wannan. Domin da ina haɗa takalmin nan, ana zuwa su ba isa nan duk ana sari. To yau da kullum ne dai ta dawo kuma jarin babu. Wallahi.
Wato tsadar rayuwa ta sa da wataƙila abubuwa suka zo suna koma baya baya.
Haka ne.
Na'am. To yanzu wace kira kake wa gwamnatin jihar Taraba musamman da kuma gwamnatin tarayya kan irin wannan sana'a da kake? Yanzu misali idan za a ɗauko yaro da yake ko yara, za a kama ka koya musu sana'a, matasa za su samu abin dogaro kamar yadda ita karan kanta Sadiqa ta samu hanyar dogaro da kanta, wadda hakan zai taimaka wa al'umma. Wani kira kake da shi wa gwamnati?
To, kira da nake wa gwamnati, a duba Allah, a duba ma'aiki, a tausayawa na ƙasa akan al'amuran rayuwa. Su taimakawa irin su mu, domin ni ɗin nan yanzu dai sana'an nan na koya wa yara ɗaya ɗaya 42, amma yaro ɗaya ne ɗan Yarobawa kawai aka taɓa bani 2,000. Duka ba wanda na taɓa karɓan kobo a gurinsa ba.
Kai tsaye da Allah kawai.
Allah kuwa.
Ikon Allah.
Haka na sallami kowa, na bashi kayan aikinsa ya shiga duniyarsa, shi ma ya je nemi abinci.
Ikon Allah.
Wallahi 42, amma yaro ɗaya aka taɓa bani 2,000. Shi sannan ina Ibbi, shine kawai na taɓa sallamansa aka bani 2,000. Amma duk wanda nake ɗauka ni nake ɗawainiyan ci da shansa har in sallame shi. Kuma sannan sai mar kayan aikin bashin ce kai ma yi gaba.
Ka sallame shi?
Wallahi sai dan sallami 42.
Ikon Allah.
Daga nan kuma na yanke na ce to yanzu ya ishe ni. Zan yi ƙoƙari in ta min rayuwa na daidan gwargwado yadda zan iya yi kawai. Wallahi.
To gaskiya mun yi murna sosai, kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala kamar da muka faɗa, sannan da gwamnati karan kanta Ta shigo cikin lamarin ku don ta taimaka wa sana'an hannu.
Haka ne.
Yana da amfani sosai musamman ga yara da ku kuma iyaye wadda kuka taso kuna yin sa. Yanzu ga shi kamar bayani da baba yayi, shekara wurin 30 da suka wuce ya koyi wannan sana'ar a matashi, kuma ya zo har yanzu haka ya yi sponsoring 'ya'yansa, yana biyan musu kuɗin makaranta a jami'a. So kun ga idan dai gwamnati tana taimakawa manya ko kuma in ce matasa da su samu sana'an yi, to zai zamanto ƙasa za ta samu zaman lafiya, saboda ai duk mutumin da ke da sana'a ba zai so ya shiga hanyar aikin banza ba ko kuma abin da zai tada hankali.
Haka ne.
Muna godiya sosai tare da fatan baba idan Allah ya ƙara mana ɗaukaka da buɗi.
Amin.
Sannan za mu koma segment na biyu, amma za mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da shirin Zauren Soyayya, Endless Love Story.